Shi kenan, ni na daina zuwa gidanku.
Wallahi ba haka ba ne, kin ga ku ni dama akwai wani magana da nake so na gaya miki. Wallahi Samir tun san da ya zo gidanmu ya tafi har yau ban ƙara ganin shi ba, kuma in na kira wayan sai user busy.
Ko harkoki ne suka mishi yawa, ki bari da daddare ki kira shi, za ki same shi lokacin yana huta.
Shikenan, na gode, sai na zo gidanku. Bye bye, ki gaida gida.
Malam.
Kin san a cikin mutane, a cikin aljanu ma akwai mutane.
To malam, ni ba nan ne Ni ba nan ne ni ya kama.
Na kama ɗaya ɗaya na kama yanzu. In ka fito Allah ya tsina albarka.
Malam, dan Allah ka tsaya ka saurare ni.
Rahoton ka zan kai CID. Billahi lazi kana ban fai.
Ka tsaya ka saurare ni malam, dan Allah.
Me ya faru?
Mijina ne ya sake ni saki uku malam. Ya sake ni saki uku.
La ilaha illallah Muhammad, kake damu, kwanta da hankalinki. Ina da hanyar da za a bi a gyara magana.
To dan Allah malam, ya za a
Karki da karki damu, karki damu. Bari yanzu kin san aikin ki bai kai wuyar wannan ba. Bari in na gama wannan aikin sai ki zo mu zauna a warware maganar a ɗan yadda za a gyara ta.
To dan Allah malam, a
Ba ni kamar awa 2 ko 3 ko 4 ko 5. Ki dawo.
In dawo kenan?
Ki dawo.
To shi kenan malam, zan dawo.
Idan ka fita Allah ya tsina albarka.
Zan dawo.
Wallahi rahoton ka zan kai zuwa Bulgaria.
Kun san dai lamarin nan bai min daɗi ba. Yau in na gaya muku cewa wannan abin da kuka yi min ya min daɗi ne wa raina ƙarya. Daga cewa za ku tafi kwana 2 ko kwana 1 ne ma kuka tafi kuka je kuka shantake a ƙauye. Ku duba fa ku ga yadda gurin nan yayi kaca-kaca ba harka da ku nake wannan mu'amalar. Yanzu mai gari yawa, yanzu da kuka je ƙauyen kuka shantake me kuka samu? Sai dai ma abin da kuka samu ku je a can ƙauye manya su tsatsage.
Mun yi ziyara kuma mun samu lada.
To ai kai yadda ka san kanari in ka fara zance duk maganar da aka yi sai ka mai da gurbinta, ka zama dan magori.
To ba za mu je ziyara a ƙauye ba.
Albishirinku, bayan tafiyar ku harka ta faɗo min mai tsoka mai rai.
Awa.
Kwarai kuwa, ta naira miliyan 2.
Miliyan 2?
Biyu? Za a yi wajaka da kuɗi a gidan.
Insha Allah yadda harkar nan ta zo mu tsatsaga ba zan muku mugunta ba. Ku ku ci ni in ci. Naira miliyan 2 ce za a samu. Ku je yanzu nake so ka je ka ɗebo ƙasar shuri ka kawo min.
Kana ina?
Gani.
Ba zan iya yin haka ba. Ba zan iya yin haka ba.
To me zai hana kai ka je?
Ni ba ni da izinin da zan aike ku ina kuna ƙarƙashi na.
Ban da wannan layi, ka je kai kaɗai ka ɗebo ƙasar shuri.
To ni bari in gaya muku, ku kwantar da hankalinku.
Hankalin mu a kwance.
Mugu, mugu, mugu shi ya san makwantan mugu. Ni ɗin nan da ka gani akan neman kuɗi ba abin da ba zan yi ma.
To ka je ka yi mana.
Abin da kake ba ka ganin zan iya yi in samu kuɗi. Eh, bata ne kawai ba zan ba. Ba zan ridda ba, ba zan tsafi ba, ba za a tsafe ni ba, ba zan tsafi ban Allah yadda akan in samu kuɗi. Kuma ba zan ma kawalci ba, ba zan ma bilicin ba dan na samu kuɗi. Amma dan in je in ɗebo ma ƙasar shuri, ni zan je in ɗebo, kuna nan kuma zan samu ta.
Duk abin da ka lissafa ba na layin ko ɗaya. Ka gane? Kuma ɗebo ƙasar shuri ba zan yi ba. Ka je da kabarin ka ɗebo. Duka ba na wancan layin. Na gwammaci in yi wahala ko sanan itace ne in yi.
Ka je ka samu, in ka samu ka sa aljihunka.
Ina jinki, zan fita kin ɗaya da ni.
Mai gida.
Na'am.
Ka taimaka ka sauka mu in koma gidanmu, ba zan iya ci gaba da zama da kai.
Sabuwa.
Na'am mai gida.
Me kika ce?
Ka sauke ba zan iya ci gaba da zama da kai ba.
Sabuwa. Shikenan. Matsalar ki dai na santa sabuwa. Kuma zan yi maganin ta in Allah da zaki daina jin ta a ranki. Kin ji ko? Ki kwantar da hankalinki. Ni zan yi maganin matsalar sabuwa. Ai rabuwa da ke asara ne sabo, baki sani ba ne.
Ba zan iya ba. Dan Allah ka sauke mu in koma, ba na so in ci gaba da buɗen ido ina kallon ka a matsayin miji.
Sabuwa. Kin kalle ni sosai sabuwa.
Na ganka.
Amma kika buɗe baki kika ce in sallame ki.
Dole ce ta sa bani da yadda zan yi ne.
Shikenan.
Sabuwa, ni da ke muka ɗaura aure ne?
A'a.
Akan titi na ganki na aure ki?
A'a.
Talla aka kamun ke hotunan ki a cikin akwashi?
A'a.
A ina na aure ki?
Gidan iyaye.
A gaban iyayen ki ko? To saboda haka yanzu ki koma wurin iyayen naki, insha Allah zan zo sai mu zauna mu maganar.
To na.
Ehe. A.
Alaikum.
Wa alaikum. Lafiya kalau. Ba gajiya. Ya na ganki haka lafiya?
Lafiya kalau, shine ya ce min in zo gida.
Kuma kike lafiya kalau? Ai ruwa ba ya tsami banza. Me ya faru kuma?
Ba komai, kawai dai ya ce min in zo ne sai ya zo.
Ita ma dai na san an yi rigima, amma kuma yanzu kuma me kuma ya taso haihu?
A'a. Shi ne kawai ya ce min in zo sai ya zo ya same ka.
Zai yi masallaci. Ina zuwa. Allah ya kawo ki lafiya.
Menene yake damun ki?
Baba, tun lokacin da baba ta tura ni gidan Malam Idi wai na je na kwana, shikenan da safe duk sai na ji jikina ba daɗi.
Gashi ya ja mana abun kunya, ya ja mana abun faɗa a gari.
Duk bayanan da nake gaya miki ba kya ji. Gashi garin cire mata bakin aljani ne ya tura min bakin aljani. Ya tura min abun kunya. Duk abin da nake miki baba ba kya gani. Ina ta haɗa ki da Allah, ki ji tsoron Allah, ki tattara lamarin nan ga Allah. Lamari ne na Allah, lamari ne na Allah. Kin tafi kin je gun boka, kin je gun wanda mutumin da bai san Allah ba, bai san muhimmancin mutum ba. Ya lalata rayuwar yata. Tsakanina da ke Allah ya isa. Ko ban yafe miki ba. Ban yafe miki ba. Don haka ki ajiye min jakata, ki zo ki tafi gidanku, na sake ki. Biyu.
Ka sake ni?
Na sake ki. Uwa ta ce ki ba zan sake ki ba. Ki mana mutunci, ki zo ki yi min wannan aika aikan kina ki wayan cire mata bakin aljini? Wata. Shige ta ki ɗauko gyalle ki zo mu tafi police station. Daga nan mu tafi gidan mutumin. Sai ya daina kansa. Wallahi sai ya gane shayi ruwa ne. Kuma da kanki ya daina wa ƴaƴan mutane wannan isgilanci da cin mutunci da cin zarafin ƴaƴan mutane haka. Haka za a dinga wannan rayuwa, wallahi ba za ta yi ba. Na baki tarbiyya ba irin wata ba baki. Amma kawai lokaci guda a watsa mana rayuwa. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Mara mutunci. Allah ma ba zai karɓi wannan sallamar taka.
Waye ne haka ne?
Ni ne.
Ai irin wannan shigowa ake ke tsaya Ana yi ba.
Ni ba zan shigo ba. Ai kar ta san kar na san me kake. Ƙarya kake.
Ya
Ka ai ka shaida wannan yarinya yayi. Ka san rashin mutuncin da kai mu. Kuma ka rasa inda zaka ci mutunci sai a kai ba. Yalla bai. Wannan shine dan magen na eh ka tare ayan mutane kai ka dirka yarinya ciki ko? Muje.
Shige mata mara.
Ka karɓi ka ne?
Intaha.
Mun je can kai bayani dalla dalla.
Alqur'an zaka da.
Shige mu tafi.
Wallahi.
Intaha.
Intaha me?
Intaha.
Intaha zuwa police
Intaha Mahamudu.
Shuru kwana biyu ban zo ba.
Wallahi ni da har na shiga damuwa da na daina.
A'a, ba ai bai kamata ki shiga damuwa ba, saboda ina kasuwa ne, mutane sun min yawa, gashi kuma rufan nawa cike ike da jama'a.
Allah sarki.
To kuma ne tunanin in dare yayi in samu in leko, to sai in ji na gaji. Kin san jiki da jini.
Haka ne.
Shi yasa baki ganna ba.
Ba damuwa, ni da na zaci wani matsala ne ai har na damu.
Kuma akwai wata magana da nake so in miki. Duk abin da za mu yi yana da kyau kai istihara a kai don neman zaɓi. Allah ya zaɓa maka abin da zai zama mafi alkhairi a gare ka. To kuma na yi wannan haka kwata-kwata dai ni dai gaba ɗaya abin da na gani a ciki aure na da ke babu alkhairi a cikinsa. Ba zan tsaya ina miki koyan ƙumbiya ƙumbiya ba, na ce ya kamata in zo in sanar da ke miki fata kuma Allah ya baki miji nagari, ya zaɓa miki da wanda ya fi zama mafi alkhairi. Ni ma Allah ya zaɓa mini wanda ya tafi zama mafi alkhairi a gare ni. Don haka kin ga tafiya ta.
Ka tsaya, tsaya.
Me zan miki?
Me sunan yaya?
Na'am baba.
Mijinki ya zo ya min bayani tun daga farkon lamarin har zuwa ƙarshe. Amma da fahimta, kuma zan miki gargaɗi a kai. Kin ga dai tarbiyya na gidan kin same ta. Kuma da idonki kin gani zama da muka yi mahaifiyarki har Allah ya karɓi ranta. Zama da kishiya ba kishiya ba ce, abokiyar zama ce.
Kuma in kika wa mijinki biyayya, kishiya ba kuma bace. To, ni a fahimta ta rigima ba taki bace ba. Haƙuri